ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a ne, daren 8 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda daidai da 10 ga watan uku shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah shine kasat na 450 daidai cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne ganin cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith kaman kullum makaranta ce da Malam Albani gina a wannan gari na Zaria kadai don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi. Mu kuma Allah shige mana gaba ya ɗora mu akan abin da yake so ya da shi. Kafin nan, kafin ci gaba da karatu, akwai tambayoyi, za mu ɗan karanta wasu. Mutane za su iya ganin tambayoyin ana rubuto su a haka. Wannan tambayoyin da ke zuwa mana ta hanyar tashar mu ta TV, wato Annasiha TV, jama'a da suke rubuto tambayoyi shine muke printing ɗinsu ake karanta su a haka. Tambayoyi ne suna nan barjik da yawa. Allah sa mu dace. Wannan tambaya ke cewa mutum ne kan yi mafarkin an danne masa ƙafafu har ya ji kamar ba zai iya tafiya ba, sai in ya yi addu'a ne sai ya ji abin ya warware, amma da zarar ya tashi daga bacci sai ya ji ƙafafun nasa sun yi rauni kamar abin ya faru da gaske. Menene mafita kan haka, malam? To, wannan kamar shine Bahaushe ke cewa dannau ko? Eh? Ko da ke dannau in mutum ya tashi ai bai jin asarin shi ko? Ko ana jin asarin dannau? To wannan kaga ya zama ƙari ne akan wani abu. Ta yiwu yana da fama da somi-somi ne na masu. Abinda muke ba shawara a ya samu waɗanda suke ƙwararru cikin masu Islam medicine na garinsu da inda yake, ya gaya masu wannan damuwa tashi. Shawarar za mu ba shi kenan, ya samu wanda suka ƙware a Islam medicine ya gaya masu ga abin da za su gaya mashi matakan da ya kamata ya ɗauka a wajen. Kaga APGA ya gudu, da yana nan da sai ya ƙara mana gudunmawa ko? Amma abin da mu ce shine duk wanda zai kwanta bacci akwai guidance, akwai shirye da manzon Allah ya zo da ita, tana taimakawa wajen warwarewa wajen wannan matsala ɗin. Na farko, in za ka kwanta bacci ana so ka yi alwala. Na biyu, in za ka kwanta bacci ana so ka karanta Amanar Rasulu da Ayatul Kursiyu. Kuma an ce a karanta, karantawa za ka yi misali. Amanar Rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Karantawa za ka yi, ka bayyana gwargwadon abin da Allah ya so. Haka Ayatul Kursi ma ita ma karanta ta za ka yi, ka bayyana gwargwadon abin da Allah ya so. Don Annabi ya ce ita Ayatul Kursi a karanta ta yana koran shedan, yana in ka karanta Annabi zai ya ce za a baka kariya a dukkan darenka gaba ɗaya. Wannan kenan. Sannan akwai falaki, kulhuwallahu da falaki da nasi, da mutum zai tara hannayensa yana karatun, iskar hannayen suna bugan Bakin shi tana bugun tafin hannayensa, sai budi ya shafa. Misali, ya kanta qul huwallahu ahad Allahu samad qul a'udhu bi ya karanta annas, sai tottofa haka, sai shafa fuskar shi da kanshi da duk inda hannun shi ya kai, sai shashafa a jikinsa. Yayi kafa ɗaya kenan, sai sake yin haka kafa biyu, ya sake haka kafa uku. An fahimci wannan abun ko? To dan ya gama wannan abun, akwai wata addu'a da Annabi ya bana na Fatima, ita ma duk kariya ce. Shine za ka kwanta kai tasbihi, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, ko kai kafa 33, na ƙarshe zai zama na 100, sai ka ce ke da Allahu akbar ɗin. Yan wasu gane misali, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, kai haka so 33. Na 34 sai ka ce Allahu akbar kaɗai. Ina fata mun fahimci wannan abun. To sannan abin da ake so in kai haka kuma sai ka ƙara baccin naka da tasbihi da wasu abubuwa, addu'o'i ga Allah madaukakin sarki, kana subhanallahi alhamdulillah astaghfirullah, kai bacci. In Allah da mutum na haka, zai wahala a ce irin waɗannan shaidanu su iya samun dama a kansa. Kuma ko jifa aka yi mutum, insha Allah a wannan daren ba zai same shi ba, sai dai kakai koma kan mashekiya. Ina fatan fahimta. Ko jifa ko samu ko menene wannan abun, su wannan addu'o'in suna ma da wani tasiri na daban, kamar da Ibn Qayyim al-Jawziyya ke faɗa cikin At-Tibbun Nabawi. Hatta lafiyar jiki, kakan samu ƙarfin jiki da lafiyar jiki da kazar-kazar a wuninka sakamakon yi wa'annan addu'o'i din. Rashin su ba ƙaramar asara ba ne. Sannan ana fatan sanda ka zo cikawa ka cika da imani sakamakon wannan abubuwa din. Sannan Allah baka ƙarfin waɗanda wanda yake da yara masu mai aiki wataƙila ba zai samu kazar-kazar iya aikin da zaka iya yi ba. Fa'idojin da yawa. Allah sai yan wasu fahimci wannan abun. Da haka shawar da muke ba mai wannan abun gashi na farko, ya kula da waɗannan zikirori da shi. Sannan kuma daga cikin shawara mai ƙarfi shine ya zama kana da izifi da kake karanta a kullum. In izifi ɗaya ne, in biyu ne, kar ka gaza. Kullum ya zama kana da wuridi, ba wuridi na ɗan ɗariƙa ba fa. Abin da ake nufi shine wani fitaccen abu da kasa za ka ringa yi na addini. Misali, izifi ɗaya, izifi biyu, izifi shida a ce kake yi, to ka zama kana da wannan a wuninka. Daina ga cin kariya da mutane ke samu. Ga azkarus sabah da masa da na fita gida da shiga gida, dukkan waɗannan abubuwa suna ga cin abin da yake kawo wato kariya daga sharrin shaiɗan. Allah shi kiyaye. Sannan wannan yake cewa lokacin da ake sallah ta farilla, idan liman bai fara karatun Fatiha ba, mamu zai iya farawa? Kuma na ji an ce a lokacin da liman ke karatun sallah a bayyane, mamu ba sai sun yi karatu ba. Eh to, wannan magana haka take. Idan sallah ta bayyane, dama gaba ɗaya sunna tabbatacciya, magana mafi rinjaye a ga maganin malamai shine kai mamu idan har kana jin ƙira'ar liman ba za ka yi karatu ba. Misali, sallar magariba, isha da sallar asuba, sanda kake ji liman na karatu, kai ba za ka ce komai ba. In aka yi kabbara harama, du'a istifta kawai za ka yi, sai ka ja ka baki kai shiru, ba za ka yi ta'awuzi kai basmala ba. Amma in sallar ɓoye ce, kaman azhar da la'asar, kaman biyun magariba da biyun isha, ai ba ka gane liman ya fara ko bai fara ba, kai za ka shiga da karatunka ne kawai. Jama'an fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. Wannan kuma cewa ke, malam, menene shaida ta ce dangane da tsayuwar mace da za ta tsaya ne yadda namiji ke yi, ko kuma tasu tsayuwar daban a sallah kenan? Wai da ma in mata za su tsaya in ana sallah, mata za su tsaya ne da maza ke, koko suna tasu tsayuwar daban? Ina jin abin da ya gani wannan shine wata sallah da za ga ƴan uwa suna yi mata, shine in ba za ta yi sallah sai ta haɗe ƙafafuwanta da cinyoyinta waje guda ɗaya. Ina fatan fahimta. Babu shakka akwai malaman da suka kawo yin haka ɗin, amma ba shi dan dalili daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda annabi ce sunnar hadisin Abu Dauda shine cewa annisa'u shaqaiqur rijal, mata dangin mazaje ne a wajen hukunce-hukuncen shari'ar musulunci. Ba ka iya bambance sallar mace ko azumin mace ko ta ibada tata wadda Allah ba da umarni sai inda dalili na shari'a ya ce banda haka.
Da babu dalili na shari'a. Wanda suka ce matan su matsa kafa, wata magana ce dai kawai ga ta nan. Wai mata suka buɗe kafar su, wai ai ta yi iska ta shigo ta shige masa farji, sha'awarsu ta motsa. Ina fatan fahimta. Wai shine kawai dalili sai ka ce to su matse kafafuwa din. To in har haka ne, aiwa ma kana rabbuka nasiya, kamar da wani suke cewa Allah ba zai manta ba ya ga wa manzon Allah wannan karatun. Tunda mata suna sallah a zamanin manzon Allah, suna kuma da ba zai yiwu a ce akwai wannan hukuncin ba manzon Allah kasa wannan bayani shi, a ce kuma al'umma ta kasa rawaito mana wannan hukuncin. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka wannan magana ce mara asali gaskiya. Da haka mace za ta tsaya ne gyam yanda namiji ke tsayawa, sannan za ta riƙe hannu ta ɗora a ƙirji. Ina fata da haka wannan hijabin da suke mai hannu a waje yana da kyau haka. Ina fata ta ɗora hannunta a ƙirji, ta tsaya da namiji ke fuskanta, ƙafafuwan ta su kalli gabas su ma, ta tsaya da ake sallah haka ake. Kuma za ta yi karatun fata da sura a fili, ba a ɓoye ba, ba kamar raɗa ba. Ka sa akwai ta sallah da mata ke karatun fata da sura sai sun ga kamar raɗa raɗa. Kamar magarban nan, ko ka tsaya ko sai ta baka ji me take cewa ba. Abin da aka yi suna yi. Wai saboda wani muryar mace al'aura ce. Wannan duk magano da ya marasa tabbaci a cikin addinin musulunci. Ina fata mun fahimci wannan abin. To kenan ba za su je gaban malamai su karatu ba kenan. Ba zai dan an hana namiji ganin al'aurar mace ko? Ko jin al'aura ko? To sai dai ta sallah ba dama namiji kan taɗe ta kenan. Ta yi kira ya ce ki gyara nan baki sa madda ba, can kin sa madda ta yawa. Domin yana fa mu'amala da al'aura kenan. Ina fatan fahimta. Dukkan wannan kamar ka faɗa ƙa'idar da malamai suka sa shine an-nisa'u shaqa'iqur rijal. Daidai da mata daidai suke da maza, ɗan juma da ɗan jimmai ne a wajen ibada. Ba abin da ke bambance ibada ɗaya daga ciki sai in shari'a ta zo da wani abu da bambance. Ina fata mun fahimci wannan abun. Kamar yadda aka ce in an zo masallaci mata tsaya masan sahun baya, maza sahun gaba. An so maza su kasance a sahun gaba, mata kuma an so su kasance a sahun baya. To wannan kaga shari'a ta bambance wannan lamari din. Ina fatan fahimta. Idan za a yi sahu da yara maza ko da maza da mata, ko da yara ne mazan zama kusa da liman, matan zama a baya. In ana sallah liman namiji zai shiga gaba ne, mace kuma za ta tsaya cikin mata yan uwanta. Kaga wannan duk shari'a ta bambance wannan abubuwa din. Amma in ba a samu bambanci ba, to babu damuwa ne bambance su. Allah sa mu dace. To jiya mun gama da karatu da ya tattauna game da abin da shafi kunuti. Yau sabon karatun malaci babu qada'i salatil fa'ita wa kayfiyati qada'iha. Wannan babun zai mana bayanin sallah, biyan sallah alfa'ita wadda ta kubuce mutum bai yi ta a cikin abin nan ba. Kaga sallah idan ka kalle ta ta wata fuska a wajen malamin fiqh akwai abin suke ce da shi al'ada'u, sannan kuma mene akwai alqada'u. Al'ada shine sallar da aka yi ta a farko a lokacinta, lokacin shi ma ka sa guri guda biyu, akwai al-muhtari akwai ad-daruri. Al-muhtari lokacin sallah da aka yi nawa ne kenan? Farkon lokaci. Ad-daruri lokacin ƙarshe na wannan sallah din. To da muhtari da daruri in mutum ya samu yayi, malaman fiqh suna ce da wannan mene? Al'ada'u. An fahimta ko? Idan ko mutum bai samu yayi ta a wannan lokacin ba, a lalurin kenan, har lokacin ya fita, to shine suke ce da shi in yayi ta sai ce qada'u. Kun fahimta? Ita sallar da ba a yi ta a lokacin ta sunanta mene? Alfa'ita. Kun gane bambancin jama'a? Eh? Wadda ba a yi ta a lokacin ta ba ya sunanta sallar? Alfa'ita. To in aka yi sallar ya sunan shi kuma alqada'u, biyan bashi. Ina fatan fahimta. Wannan da aka yi a lokacin ta laduri ko muktariya sunanta ita kuma al'ada. Ina fatan fahimci wannan abu. Wannan terms ne na malaman fiqh suke amfani da shi wajen lokutan sallah. Kana magana ne?
Ce ko da jam'i suka yi.
Ko da a jami aka yi, ai za mu zo mu ji yau ma insha Allah. Ko da a jami suke sunanta mene? Qada'u. Allah sa mu dace. To malam sai ce babu qada'i salatil fa'ita, babu zai mana bayanin ramuwar sallah wadda ta kubuce ba a yi ta a lokacin ta ba.
Wa kaifiyati qada'iha, da yadda ake ramata ita sallar da aka kuɓuce, ya za a ramata, za ta sha bamban da wannan ko ba ta sha bamban ba? Allah samu dace. Imam Muslim yake cewa qala haddathana Harmalatu bin Yahya at-Tujibi qala akhbarana ibn Wahab qala akhbarani Yunus an ibn Shihab an Sa'id bin Musayyib an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama hina qafala min ghazwati Khaybara sara laylahu hatta idha adrakahu al-kara arrasa wa qala li Bilal اكلأ لنا الليلة فصلى بلال ما قدر له ونام رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأصحابه. فلما تقارب الفجر استند بلال إلى راحلته مواجه الفجر فغلبت بلالا عيناه وهو مستند إلى راحلته فلم يستيقظ رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ولا بلال ولا أحد من أصحابه حتى ضربتهم الشمس فكان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أولهم استيقاظا ففزع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال أي بلال؟ فقال بلال أخذ بنفس الذي أخذ بأبي أنت وأمي يا رسول الله بنفسك. قال اقتادوا فاقتادوا رواحلهم شيئا. ثم توضأ رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأمر بلالا فأقام الصلاة فصلى بهم الصبح. فلما قضى الصلاة قال من نسي الصلاة فليسلها إذا ذكرها فإن الله قال وأقم الصلاة لذكري. قال يونس وكان ابن شهاب يقرأها لذكرى. Sai malam ce haddasana Harmala bin Yahya at-Tujibi. Malam Harmala dan Yahya at-Tujibi ya ba mu hadisi. Qala akhbarana ibn Wahab, ya ce malam Ibn Wahab shine Abdullah dan Wahab al-Misri ya ba mu hadisi. Qala akhbarana Yunus, ya ce malam Yunus ya ba mu hadisi, Ibn Yazid al-Aili, ɗaya daga cikin wane jigajigan ɗaliban Ibn Shihab az-Zuhri kenan. An Ibn Shihab, shi kuma daga Ibn Shihab az-Zuhri, an Sa'id ibn Musayyib, daga Sa'id dan Musayyib, an Abi Hurairata, daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, hina qafala min gazwati Khaybara, lokacin da ya dawo daga yaƙin Khaybara, shine qafala, ma'anar shi ayi raja'a. Fahimtum? Hina raja'a shine qafala min gazwati Khaybara, sara lailahu, manzon Allah sai ya tafiya tsawon daransa gaba ɗayan shi na ta tafiya, hatta idza adrakahu al-kara, har sai da naum, shine alkara an-naum, an fahimta, ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, arrasa, sai manzon Allah ya da zango, shine arrasa. Wa qala li Bilal, annabi ya ce wa Bilal, ikla'na al-laila, man Bilal ka kiyaye mana dare, shine ikla lana al-laila ay urqubil layla lana, ka sa mana ido akan dare, ka sa ido har alfijir ke to sai ka tashe mu. Amma ruwayar Imam Bukhari, kamar da Imam Bukhari roto, annabi ya ce wa zai mana gadi? Bilal sai maza daga hannu, ya Rasulullahi ni zan muku gadi, ku bacci ba komai. Ina fatan fahimta. Mewa shine Allah ya jaraba shi. Kun fahimta? Da aka zo ƙarshe sai kuma za ku ji abin da ya faru. Shi yasa akan so dan kafa kafa, in an wakilta ka to sai Allah ya taimake ka. Ina fatan fahimta. To shikenan sai ce to kai ikla na lallai, ka kula mana dare, ka sa ma ido. Shine can wannan kalmar ta zo Qur'ani da Allah yake cewa mene? Qul man yakla'ukum bil-layli wan-nahar minar Rahman. Man yakla'u ay man yahfazukum. To sai yake cewa fa salla Bilalun, Bilal saboda ya cika aikin da ya ansa sai ya kama sallah kawai yana ta tilawa mala. Ma qaddara lahu, yi sallah gurgurdan abin da Allah ya sauƙaƙe masa. Wa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallama sai ya bacci abinsa, wa ashabu da sauran sahabbansa. Falamma taqaraba al-fajr, lokacin da alfajir ya kusa bullowa, istanada Bilalun ila rahilati, Bilal sai ya dan jingina a jikin raƙuminsa kawai. Ina fatan fahimta.
In ce yana dan tsaye da yana dan tilawa haka, sai dan ce bari dan zauna tukuna. Aka ce ma muwajiha alfajar, yana kallon inda alfajar zai keto, wai ka amame shi ma, sai dan jingina haka kawai shikenan. Ina fatan fahimta. Aka ce shedan ya zo wani ga luguguta shi ma yana luguguta kamar da ake renon jariri kawai. Bilal bai auke ba, kawai sai ji an tashe shi, rana ta fito. Allah ya samu dace. Fa galabat Bilalan ainahu, idanuwan Bilal sai suka rinjaye shi sai bacci. Wa huwa mustanidun rarahilati, yana jingine a jikin abun hawan nasa, shine raƙuminsa. Falam yasqidu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sai zama bai farka ba, wala Bilal, haka nan Bilal bai farka ba, wala ahadu min ashabi, haka nan ba wani ɗaya cikin sabon manzon Allah da ya farka. Hatta darabatumu shamsu, sai da rana ta fito har ta bige su, ma'ana har ta fara zafi kenan. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai zan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, awwalakum istiqaza, shine na farkon wanda ya fara farkawa daga cikin su. Fa fazi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya tsorata, shine fa fazi'a. Alfazu bi ma'ana alkhawf, hatta idza fuzzi'a an qulubin qalu madha qala rabbukum ko alfazu ay fuzzi'a an qulubi ay ukhrija alkhawf min qulubihim ko. To har sai da wato manzon Allah ya tsorata sakamakon haka. Saboda mene? Saboda yadda manzon Allah ke ganin kimar Allah madaukakin sarki, yadda ke tsoron Allah, kada ya zama haka din ya zama wata matsala cewa an yi sallah ba a lokacinta ba. Faqala, sai adawi ce, ai Bilal, Bilal, ina kake? Ina magana cewa za ka yi gadi? Faqala Bilal, sai Bilal ce, to ya Rasulullah, akhadha bi nafsi alladhi akhadha bi abi anta wa ummi. Wannan jumla ce itiradiyya. Asali shine magana cewa bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ya manzan Allah, na baka fansar uwata da ubana. Akhadha bi nafsi alladhi akhadha bi nafsika, wanda ya ɗauki raina shi ya ɗauki ranka. Ina fatan fahimta. Kun gane Hausa? Ma'ana Allah da ya sa kai bacci har baka tashi ɗin nan ba, shine da ya ɗauki wannan ya samu wannan baccin, ni ma har ban tashi ba. Ba yana nufin shedan ne abin ne ya danna manzo Allah ba. Ma'ana ai Allah ke cewa wa huwa alladhi yatawaffakum bil laili wa ya'lamu ma jarahatun bin nahar, huwa alladhi yatawaffakum bil ay yunawwimukum. Allah shine ke samu ku bacci da daddare. Ina fatan fahimta. To shine Bilal kai hanzari ga manzo Allah cewa to abin da yafi ƙarfin shi ne. To shine fa qala, sai annabi ya ce iktadu, ma'ana ku ja wato ababen hawanku, domin ƙada daga ƙada ya ƙudu ƙaudan ne, kau ƙiyadatan. Kun fahimta me ƙiyada? Jan abin hawa, ko ba ka bai zama kana gaban abin hawa yana binka. Shine iktadu, ku tashi ku ja abin hawanku. Faktadu rawahilahum shi'an, sai suka ja abaiban hawansu dan tsawon lokaci suka bar wajen. Kamar da mu zo mu ji a sauran rayoyi, annabi ke cewa wajen nan da muka sauka, shedan shi ma ya zo sauka a wajen, da haka mu tashi bar wajen. Da haka suka ja abun hawan su. Sun matawadda Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je alwala, wa amara Bilalan, ya umarci Bilal, fa qama salata, ya tsaye da sallah, ma'ana ya iqama kenan. Fa salla bihi musubha, sai manzon Allah ya yi wa sabai sallah asuba. Falamma qada salata, lokacin da manzon Allah kammala sallah, qala, sai ce, man nasiya salata, duk wanda ya mance wata sallah, falyusalliha idza dhakaraha, duk sanda ya tuna ta sallace ta. Fa inna Allah azza wa jalla qala, domin Allah mabuwayi mai girma ya ce, wa aqimis salata li dhikri, ka da sallah a lokacin da ka tuna ni, ma'ana san da ka tuna ta. Qala Yunus, Yunus ibn Yazid al-Aili, ɗalibin Ibn Shihab, sai yake cewa wa kana Ibn Shihab yaqra'uha lidhikra. Ibn Shihab yana kan ana cewa wa aqimis salata, mada abin da yafi so shi lidhikri, sai ce lidhikra. Ina fata an fahimci wannan abun. To wannan shine hadisin, kuma mahallin shahid a cikin wannan hadisi din shine magana cewa manzon Allah an samu a zamanin shi an samu ne alfa'ita. Lokacin sallah mu kuma ta mun ce asuba yana fita ne daga zarar rana ta fito. An fahimci abun? To ya manzon Allah yi Wannan sallar ta tafi ko ya rama ta? A manzon Allah ya rama ta. A wace siffa ya rama ta? Shine gashi nan siffar cewa a nan bai kawo cewa manzon Allah an kira sallah ba, amma kamar da mu zo mu ji a sauran rawayoyi din cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa bai la kira sallah, kuma aka kira sallah aka tada iqama, manzon Allah ya masa jam'i. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Da haka kenan kowace sallah ce aka rasa ta ta zama fa'ita, idan an tashi rama ta za a rama ta a sigar kamar yanzu za a yi ta kenan. Misali, ai ka san sallolin rana ana yin su a karatun su a ɓoye ne. To amma baka yi sallah asuba ba, bacci ya ɗauke ka, ya rinjaye ka, sai da rana ta fito, ba za ka ce to in sallar rana ba ce ba zan bayyana ba, bari ba za ka bayyana ta. Idan ku uku ne ko gidan ne gaba ɗaya aka makara, idan kuka tashi za ku yi sallah, sai ku sa wani kira muku sallah kawai. Ce to a garin nan kuma da rana tsaka ake kiran sallah a gidan alhaji wani ko gidan malam wani? Ina fatan fahimta. Ashe lafiya ku ce mun makara ne gaba ɗaya. Ina fatan fahimta, amma na san wannan zai zama shay'un jadid jiddan in aka yi haka, ko ba haka ba? Amma gaskiya haka ne shari'a ta zo da shi din, sai ku kira sallah ku zo ku yi sallar jam'i ɗinku, kuma kwanta fata da sura a bayyana ɗin kuma. Ina fatan fahimta. To dai abin da ce yanzu kuma gashi wannan annabi ya canza waje, kai kuma gidanka ne ka makara, shedan kai ma ya zo gidan kenan, za ka canza wajen kenan ko kuwa za a yi? Ina fatan fahimta. A'a, kawai shikenan sai ka canza salo, shine ba kwa katin bakara ne a gidan. Jama'a, hadisi ne ingantacce, annabi yake cewa, Nasiruddin Albani inganta shi silsila sahiha, yake cewa shedan yana ficewa fit daga gidan da ake kanta bakara. In dai kuna katin bakara a gida, shedan bai da wajen zama a gidan, sai dai ya zo wuf ya gudu, amma ba zai zauna gidan ba, ba zai zauna mashi ba. Haka ne malam Abga, sai dai ya zo wuf ya mugunta, in ma zai shiga mai kenan. Amma in ya zama ana karanta ta musamman da tadabburi, ana kuma ƙoƙarin aiki da karantawar Allah, gidan ba zai zauna ma shedan ba. Ina fatan kun fahimci wannan abin. To idan kuma gida ana kanta Bakara da Ali Imran, to ƴan tsubbu da matsafa da wai sun duk kun fa ƙarfin su. Nassin hadisin manzala ce iqra'u zaharawaini, ku karanta wannan surori masu haske, fa innahuma ya'tiyani yawmal qiyama kaga yayataini au kaga mamataini. Ranar kiyama zo kaman wani farqani min ɗairin ko kuma giragizai, suna yuhajjani an sahiba, suna ja in ja akan masu karanta su. Annabi ya ce kai riko da su akwai albarka da kaza, sai kuma ce wala yastati minhum albadala, matsafa su ne albadala, ba za su karo da waɗannan surorin ba. Jama'a, kawai daga ana shan wuya malam, akwai sakaci ne game da riko da Qur'ani. Mutane sun nesa da Qur'ani. Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran. Da yawa mutane sun kaura, sun nesa da Qur'ani, shi sa ga ake ta shan wahala malam. Hawan jini da yawa yana ga cin abin ya haifar da shi, saboda mutane sun nesa da Qur'ani ne. Saboda duk sanda kake kanta Qur'ani, kana kanta hadisan manzon Allah, wani faɗin ƙirji da wani inshirahu sadara, ka je wani natsuwa, wata natsuwa ta saukan maka wanda Allahu bihi alim, kawai Allah kaɗai sani. Kai ma ba za ka bayanan irin mutane ya kake jin wannan lamarin ba. Ai ka samu mutane ba ruwansu da Qur'ani, ba za su karanta shi ba sai azumi ya zo. Wani ya manta inda na sheke, sai in azumi an ce an ga wata sannan zai je nemo ina ne na sheke. Shi ma in ya karanta na kwana 3 shikenan sai aje, sai wata shekara kuma. Ina fata mun fahimci wannan abu. Muna yawan faɗakar da yan uwa musulmi, abun kunya ne a rauka ce ba kai Qur'ani ba. Iyakar abun kunya kenan, iyakar abun kunya a ce ba kai Qur'ani ba. A ce an gaba ta malam bismillah kamar salakata bismillah, ku ta musanyan bismillah, ko ba haka ake ba? Bismillah, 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 ka rasa wanda zai anshe bismillah nan. Me yasa kuma? Ba wai dan tawalu'u ba ne ko dan tsoron Allah, a kawai dan ba a iya ba ne. In aka shiga za a ji kunya. Ba haka ba ne jama'a? Amma ka karance wannan, ka karance Nobel. Akwai wanda ya ce min Nobel mai shafi 800 a kwana 2 ke karanta shi. Shafi 800 zai karance shi a kwana 2. Akwai wanda aka samu duk wata jarida, Daily Trust, Daily Sun, wace ce wace ce, zai ce maka a jarida kaza an ce kaza, a jarida kaza an ce kaza, an ce kaza kaza.
In ka tambaye shi izbi ne karanta yau, shiru, zero. Ina fatan fahimta. Wani ya iya ƙoƙari tun daga sakandare, firamare, har ya zama doctor, har ya zama professor, amma bai iya Ƙur'ani ba. La hawla wala quwwata illa billah. Ma za ya qulu hadha amama rabbi? A gaba Ubangiji wannan me zai ce Ubangiji? Me yayi a duniya kenan? Me yayi? Eh, yan uwa, da duk wanda wannan karatu je ka tambaye kanka me kai kenan a duniya. Kai secondary, primary shekara 5, secondary shekara 6, digirin farko shekara 4, in asu bata je yajin aiki ba, ko ba haka ba? Yawwa, yawwa. Digiri na biyu shekara 3 zuwa inda digiri na huɗu shekara 4. Eh, sannan ka je ka yi kwas kaza, ka yi kwas kaza, ka yi kwas kaza, ka yi certificate, duk ka tattara, duk ka zama ina abubuwa din. Amma a ɓangaren Allah kuma me ka karanta? Ka iya Ƙur'ani? Shi yanzu bai jin naƙasu bai iya Ƙur'ani ba, bai jin damuwa bai iya Ƙur'ani ba, bai jin damuwa ko da saba'una hadisa bai iya ba, bai jin damuwa in aka ce ƙabli ba'adi sai ce wasu fari ne haka, saboda bai ma san mece ce ƙabli da ba'adi ba, bai san abin da ke inganta sallah ba, bai san abin da ke ɓata sallah ba. Yanwa wannan irin su Allah ke ce da su kallalan ma ya qadi ma amara. Kai co, ya zo duniya ya gama cin kaso duniya bai abin da aka sa shi ba. Ina fata mun fahimci wannan. Bala'i ne jama'a, kuma ba wai karatun Qur'anin ka iya karantawa ga wannan matsala ɗaya ce in ka magance. Shin ka fahimci saƙon da ke cikin Qur'ani? Yawa mun ji ka iya karatun, amma saƙon ka fahimta? Kana iya tadabburin Qur'anin kana karantawa? In ka ce Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, kana ilharto da ma'anonin da saƙon da ke ciki? Ina fata mun fahimta. Wani shi ma kes ne sabo. Sannan ma ka iya halarto da ma'anar istihdar tadabbur. To abin da rage kuma kana iya aiki da abin da ka karanta na Qur'ani? Wannan kowane ɗaya aka samu ikhlali hijira ce ga Qur'ani, ƙaurace Qur'ani ne kowane ɗaya aka samu a cikin wannan lamari ɗin. Shi sa rayuwar mutane take shan wahala, ake ta kara kaina ba kuma za a gama shan wahalar ba. Yawwa, zaman lafiyar mutane da jin daɗin rayuwarsu ya danganta da bin su ga Allah ne maɗaukacin sarki. Gwargwadon nesan ku da Allah, gwargwadon wahalar da za ku sha. Ina fatan fahimta. Gwargwadon kusancin ku da Allah, gwargwadon samun natsuwa da sauƙi za ku yi. Dama Allah ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zukata suke samun natsuwa. Amma daga lokacin da ka ce ko kika ce ke kina da hanya ko kana da hanyar da zaka samu peace of mind ba ta hanyar ambatan Allah ba ta kaza kaza ba, you are wasting your time. Kana ɓata lokacinka ne. Da haka sai kaga mutum ya tafi club irin wanda ake sa jan abin nan, jan globe ɗin nan, a saki kiɗa sai ta jiji, wai yana so ya samu natsuwa a ciki. Sai ya gama kuma sai ga ya dawo yana faɗa, sai ga ya kashe wani kuma. Ba haka ake ba? Mu mun yawon duniya mun gansu, har inda suke zuwa mun shiga mun gani. Wallahi talla za ka je ka samu an kulle. Akwai wani hotel na nan babba a Abuja, manya-manyan hotunan da kake gani. In ka shiga akwai lungun da ba za ka sani ba saboda kulle ƙofa ake a sa mata wani sound proof haka. Sai in ka buɗe in ka san wajen da za ka shiga sai ka ga ka tadda mata da samari an cakuɗe ana ta cashewa yadda kake ganin tura na wai mutane sun je su hole. Amma sai mutum ya gama kuma ko yana fitowa sai ga ya dawo kawai a busan kan ɗarira. Fuska a murtuke ba nishaɗin. In baka yi sa bai zo ya shawo giya buga mota ko ya harba wani ko menene, sai ta'addanci ke faruwa. Saboda mene? Sun je sun nemi natsuwar zuciya ba wajen da take ba. Natsuwar zuciya tana wajen da Allah faɗa ne, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ambatan Allah da shine ake samun natsuwa take samuwa, zuciya ke samun natsuwa. Da hakan ka zo za ka ya ayyuhan nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiyan, ka zo mutuwa. To amma yaushe za mu ɗauki Ƙur'ani mu aje shi gefe?
Har cikin mu akwai a musulmi akwai wanda suke gani yanzu ma Qur'ani bai dace da wannan zamanin ba. In ka ce a aje constitution, a aje penal code, wace ce code, a aje waɗannan, a zo a yi maganar shari'ar musulunci, sai wani ce maka kaji yan Boko Haram ba? Ai da haka yan Boko Haram suka fara. Ina fatan fahimci wannan abin. In ka ce ce to ai yanzu ya za a yi, da can annabi zamanin sa ana hawa jaki ne da raƙumi da abin da za ana hawa mota da jirgi da wane ne, ai abin balance is not abin da lokacin yanan bai daidai ba. Ina fatan fahimta. Saboda mene? Wai yana gujewa a zartar da dokoki da tsare-tsaren Allah akan shi, shi bai gamsu wannan tsarin ba. A cikin musulmi ana samun wannan tunanin, cikin wanda suke cewa su musulmi, don na fi ganin wannan munafakai. Ina fatan fahimci wannan abun. Ko ke ɗauke kyawa misali, ƴan uwa musulmi, duk wanda ya zo karatun da muka yau, ya kake jin kanka da ake wannan karatun? Ƙwaƙwalwarka lafiya, zuciyarka lafiya, ba ka tsoron duk wani a duniya zo ganka a nan wajen. Ko akwai wanda kake tsoro kana jin kunya ka a ganka? Hasali man ka je gida miƙa mata ka littafi kai, madan gwanan na ai da ga majalisin muslim muke wallahi yau an ɗan daɗi kake ji ka faɗa. Ko yanka ne ba haka zaka ai yau da majalisi muke, mun zo an yi karatun hadisin manzo Allah, an kanta hadisin Abu Huraira, take ji kana jin daɗi. Su ma yan da matan duk suna jin daɗi ka je majalisi. Ba haka ba ne ba? To yau in ka je wajen iskanci zaka je ka ba su labari? Ashe babu itminanin qalb a wajen kenan, babu natsuwa a cikin wajen kenan. Wannan fa abin da na physical abuwa da muke faɗa zai gani kenan fa, banda abin da Allah kaɗai sai ba a sani ba. Mu ɗauki hadisin da manzon Allah sallallahu ke cewa inna lillahi mala'ikatan sayyara, Allah na da mala'iku masu kewaye duniya, masu kai komo. Me suke nema? Majalisar zikir, wurin da ake ambatan Allah, ana kanta Qur'ani, ana kanta fiqh, ana kanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nan suke nema. Da sun gani da ɗaya mala'ika ya ga wajen, sai ya ce wa sauran mala'ika, a'a ku zo ga abin da muke nema. Duk sai su taru su kewaye wajen. Ina fatan fahimta. In suka kewaye me za su yi? Su ta mutanen wajen addu'a, suna addu'a ga masu zama wajen majalisin. Nan ne kawai za a samu, a majalisin zikir ake samu, amma a gidan ƙwallo da masu Arsenal da masu me take ma ɗan Liverpool da suwaye da suwaye, ba wani mala'ika zai maka addu'a can wajen. Ku duba da mutane suke wannan asarar. Nan muna tabbaci Allah ya ce, annabi ya ce mala'iku za zo su yi mana addu'a, za su kiwa can kuma a tsiman shaidanu suke wajen ana tsine maku. Amma mutane sai su fifita can wajen. Yau da ana wata haɗaɗɗiyar ƙwallo sai ga an cikan inda za a sa TV ana duk cikawa za a yi. Amma karatun hadisin manzon Allah fa sai wanda Allah ya zaɓa. Ina fata kun fahimci wannan abun. To wannan mala'iku dan suka tashi, su aka tashi karatu suka riƙe file, sai Allah ya tambaye su wa'annan, sai ce Allah ai mun je mun ga wasu mutane sun zauna ana masu karatun Sahih Muslim, ana masu Bukhari, ana masu Arba'un Hadis, ana masu Iziya. Sai annabi Allah ya ce to wa'annan mutanen ku da kuke kallon su ɗin nan, ku ina kafa ku shaida na gafarta musu. Wannan cikin abun da ba ma gani kenan. Allah ce ku shaida na gafarta musu. Kun san abin da mala'iku za su ce? Sai ce to ai Allah akwai wani ya zo wucewa ne, shi ba abin da ya kawo shi ba cin garadin ba ya kawo ba jin karatu ya kawo shi ba, amma da ya zo wucewa sai dan ji kunya dai sai dan zauna kafin a tashi haka. Sai annabi ya ce har da shi, shi ma an gafarta mai. Sai annabi ya ce humul qaum la yashqa bihim jalisuhum. Su wasu al'umma ne waɗanda duk wanda zai zauna tare da su ba zai zama matsiyaci ba. Ina fatan fahimta. Akwai wata huɗuba da Imamu da ayi mako 3 da suka wuce ne ko shi ne mai suna Subatul Akhyar, ko kuma abin nan zamantakewa da mutanen kirki. Allah sa mu dace. So daga cikin abubuwan da suke kawo abin nan peace of mind da koko zan kwanci hankali shine mene? Shine ambatan Allah da karanta Alqur'ani da wannan abubuwan da makaranta. Allah sa mu dace. Shi wannan hadisi kafin mu karanta mas'alolin shi, a bari mu ƙasa gutsarin shi kuma sai mu dawo bi shi dalla dalla da fa'idojin shi insha Allah ta'ala. A buɗe littafin mu gani. Inda malik ce qala haddathani Muhammad bin Hatim wa Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi kilahuma an Yahya qala ibn Hatim haddathana Yahya bin Sa'id qala haddathana Yazid bin Kaysana qala haddathana Abu Hazim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala Arrasna ma'a nabiyillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama falam nastayqid hatta tala'at ash-shamsu wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ليأخذ كل رجل برأس راحلته فإن هذا منزل حضرنا فيه الشيطان. قال ففعلنا. ثم دعا بالماء فتوضأ ثم سجد سجدتين وقال يقوم ثم صلى سجدتين ثم أقيمت الصلاة فصلى الغداة. مسلم يتي حدثنا محمد ابن حاتم، مالا محمد بن حاتم يا بام حديثي، ويعقوب بن إبراهيم الدورقي، da Yaqub ɗan Ibrahim ad-Dawraqi, kilahuma su biyun an Yahya sun wato hadisin daga Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Qala ibn Hatim, malam Muslim na farko hadisi yake cewa haddathana Yahya ibn Sa'id, malam ya dan Sa'id ya bani hadisi. Qala haddathana Yazid ibn Kaysan, ya ce Yazid dan Kaysan ya ba mu hadisi. Qala haddathana Abu Hazim, ya ce malam Abu Hazim ya ba mu hadisi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa da kala ya ce arrasna ma'a nabiyillahi sallallahu alaihi wasallama, mun ya da zango mun yi bacci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, falam naysiqid, ba mu farka ba hatta tala'ati shamsu, har sai da rana ta bullo. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce liyakhudh kullu rajulin bi ra'si rahilati, kowanne mutum ya kama kan abin hawansa, fa inna hadha manzilun hadarna fihi shaytan, domin wannan wani masauki ne da shaytan ya halarto mana cikin sa. Qala sai ce fa fa'alna, sai muka aikata abin da manzon mu ya faɗa. Thumma da abil ma, sannan manzon Allah ya sa aka kawo ruwa. Fa tawadda, manzon Allah ya alwala. Thumma sajada sajadataini, sai manzon Allah ya sujudu guda biyu, ishara zuwa ga me kenan? Rak'atul fajri. Wa qala Yaqub, shi ko Yaqub a cikin ruwayarsa sai ya ce summa salla sajadataini, manzon Allah ya yi sallar koyi guda biyu. An gane ko? Wannan shine zikrul juz'i wa irad bihi al kullu. An ambaci sajida ne ana nufin raka'a gaba ɗaya, ba wai ya sujuda ɗaya biyu ba ake nufi, ana nufin yi sallah raka'a biyu kawai. Summa qimatis salah, ana nan sai Bilal ya tada sallah, ya tada iqama, fa sallal gadata, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai sallar asuba. Ina fata an fahimci wannan abu. To wannan shine wannan ɓangaren ruwaya wannan hadisi na Abu Huraira. Ina ganin sauran hadisan na Abu Qatada da hadisan suna da alaka da juna, amma bari mu ga da fa'idojin insha Allah. In mun gama su shikenan, mu gama sai mako na gaba insha Allah ta'ala. To a nan malam, wa alaikum salam. Na'am.
Nan da yake kuma sallah
Eh.
yana nufin matsala ya yi raka'a fajr.
Yawwa, ya yarka atal fajr ba? Kun gane? Da ya ce salla sajdatain, annabi ya sujida guda biyu. Sun masallal gada ta sanni asuba, sai dai rama atal fajri sanni sallar asuba. Misali yanzu kai ma a gida sai ka makara, sai da rana ta fito kada yake sallah, to ba wai sallar asuba kawai zaka rama ba, har da wannan. Za mu zo, ban faɗa ba ne saboda zai zo a cikin fa'idojin. Ina fatan fahimta. Shine wa'annan arrawatib na fulfuli kala biyu ne. Akwai annawafil almutlaqa, na fulfulin da suke ba a sa maka kaidi ba. Yanzu kawai da rana tsaka kana cikin nishaɗi lokacin da a sallah, zaka tsaye tashi kai ta nafulfuli. In ka ga dama ka ƙirga ko raka'a nawa kai ma, kai ta in ka gaji sai ka sallama. Ina fatan fahimci wannan abun. Ya halarsa kai haka, ko kuma kai bi kai sallah kai bi kai bai sallama, in ma raka'a 100 za ka yi shikenan ya halarsa. Wannan mutlaka ce ba a mata kaidi ba. Kun fahimci wannan abun ko? To amma akwai rawatib suna fulfuli din, su ne bayan kowace sallah da kafinta akwai nafila. Misali kafin sallar asuba tana da ratiba, shine mene? Raka'atul fajri. Kafin azhar akwai ratiba, raka'a nawa? Raka'a imma biyu, imma raka'a huɗu. Bayan azhar din kuma akwai mene? Raka'a biyu. Ina fatan fahimta. Sannan bayan magariba akwai nawa? Biyu. Bayan isha akwai guda biyu. Duk wannan ana ce su annawafilur ratiba. To.
To su ana rama sun suka kubuce maka. Ka gane Abu Qatada? Idan ka rasa nafila ratiba, to kana rama su. Baka samu kai ratiba ka ta bayan azhar ba, sai bayan la'asar zaka iya ramawa. Allah samu dace. To malam sai yake cewa a nan wajen al-mas'alatu thalitha fi fawaidihi, mas'ala ta uku game da fa'idojin wannan hadisi din. Minha, na farko sai ce bayanu wujubi qada'il fa'ita. Wannan hadisi na kantar da bayanin wajabcin rama sallar da ta kubuce ba ita a cikin lokacinta ba. Wa minha, daga ciki akwai anna fihi dalilin ala anna qada'il fa'ita yu'dharu laysa ala al-fawr bi udhrin laysa ala al-fawr, cewa rama sallar da ta kubuce maka da uzuri da shari'a ta da shi laysa ala al-fawr, baya hukunta nan take sai kai. Mun kanta cewa Allah ce wa qimis salata li dhikri. Yanzu nan sai na tashi na ga rana ta fito ran baɗaɗau, to dole maza maza squeezing in time, maza in alwala, maza in rama wannan sallar yanzu, ko ana iya dan gabawa tukunan ce dan so buredin yara su je makaranta, dan wannan sannan zo in rama wannan. Kun fahimta? To shine mallan ce laisa alal fawr, ramuwar na ratiba ba alal fawr ba ne, ba akan nan take ba ne. Wannan magana za ta bayyana mun zo kan tarihi Abu Qatada mako mai zuwa insha Allah ta'ala. Shine da hadisi Ibn Abbas cewa da annabi ya ga wannan lokacin an yi haka, sai dai bari aka dan ja tukuna, dan lokacin rana ta fito sai bari rana ta dan fita daga jajanta tukuna, sannan ce a sake tsaya wajen, sannan aka yi sallah din. Ba wai daga tashi ba ne yi wannan abun, da haka ba zai zama dole alal fawr ba. Abin da wannan magana take yi, idan daga tashinka kai maza kai ka kyautata, saboda Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis samawati wal ardi lil muttaqina, ka kyauta. Amma in ka dan jinkita saboda wani dalili da wata buƙata da hukunta haka din, wannan bai zama cewa ka saba shari'a ba. Sai dai in abun kuma in dan jinkirin ya zama ya tsananta kuma, kai ma ka san kuma wani sarrai kai. Ina fatan fahimta. Ka ce in sai ka gama wanka, sai ka je ka sa jambaki, ka sa hoda, ka yi abin nan, to aka ga wani abu ne daban wannan. Ta ma kun fahimci abin ko? Allah samu dace. To wannan kuma yake ce fa'ida ta uku kuma yake cewa ithbatul iqamati lil fa'ita. Hadisi yana tabbatar mana da idan sallah ta kubuce maka zaka rama, zaka tayar da iqama. Wa fihi isharatun ila tarkil adhani laha. Amma a cikin wannan hadisi na Abu Huraira akwai ishara kan cewa manzon Allah bai sa an kiran sallah da za a rama sallar ba. Kun fahimta? Sai ce alama alama qila. Amma wannan a haka wasu mutane suka faɗa. Wa fi hadisi Abi Qatada, amma a hadisin Abu Qatada al'ati wanda zo nan gaba, ithbatul adhanil fa'ita, ya tabbatar da an kira sallah kafin manzon Allah ya sa ta da kama ai sallah din. Ina fatan fahimta. Dan haka wanda ya kawo wanda ya sani hujja ce akan wanda bai sani ba. Ina fatan fahimta. In wannan Abu ya kawo magana kiran ita da iqama ko bai kira sallah ba, to the same a cikin case ɗaya dai mun samu cewa Abu Qatada ta cewa annabi ya sa an kira sallah, sannan za mu kan hadisin Imran bin Hussein ya roto the same irin wannan kuma an sa an kira sallah. Sai malam yake cewa wa fi mas'alati khilafun mashhur, game da wannan mas'alar akwai saɓani wanda ke shahararre, shine mene? Mas'alan kiran sallah in za a rama sallah ko ba za a kira ba. Amma mun ji ra'ayi shine tabbatacce za a kira. Wal asahu subutul idza adhani wal iqamati laha, abin da ke ingantacce shine tabbatuwar kiran sallah dan iqama gare ta. Li hadith Abi Qatada wa ghairihi min al ahadith as-sahiha, saboda hadisin Abu Qatada wannan zai zo mana da kuma wasu hadisan ma ingantattu. Wa amma tarku dhikril adhani fi hadisi Abi Huraira, ya ce barin kiran sallah da bai zo ba cikin hadisin Abu Huraira, hadha fa jawabuhu min wajhaini, amsa ta fuska biyu za a ba su. Ahaduhuma, ɗaya daga shine la yalzamu min tarki dhikrihi annahu lam yu'adhan, dan bai ambace kiran sallan ba wannan bai lazimta cewa kuma ba a kira sallah din ba. Fala allahu adhana wa ahmalahu rawi, mai waya an kira sallah din amma mai ruwaya sai yayi watsi da bai ambaci wannan kiran sallan ba, walam ya'lam bi, ko kuma bai san da kiran sallah din ba. Na farko kenan amsa za a ba su. Na biyu wa sai ce la'allahu tarakal adhana fi hadhihi marra, Mewa a wannan karan manzon Allah ya bar kiran sallah li bayan jawazi tarki, saboda bayanin cewa ko a kira sallah ko ba kira ba ya halasta. Wa isharatan ila annahu laysa biwajib mutahattimin, kuma ishara ce kan cewa kiran sallah a wannan halin ba wajibi na dole dole ba, la siyama fi safar, musamman ma a cikin tafiya. Malam sai ya ce wa fihi bu'dun, amma wannan magana ta yi nesa da daidai, ba daidai bace. Wasawabu, abin da ke daidai, aljawabul awwal, shine amsar da aka bayar ta farko. Faqad taqaddama amru sallallahu alaihi bil adhan wal qamati fi safar. Ai mun san ya gabata cewa manzon Allah umarni da a kira sallah ta da iqama a halin tafiya fi hadith Malik ibn Huwairith, aka babu da gama a hadisin Malik dan Huwairith da ya ce in kun tafi, kun tuna hadisin ko, a samu ɗaya daga cikin ku kira sallah ya tada iqama, amma wajen limanci to a samu da fi ku karatu da fahimta da kaza da kaza. Ina fata kun tuna wannan abu. To kuma hadisin ma haka ya faɗa Rifa'a Rafi ibn Khadij cewa ko da kai kaɗai ne a daji kake tafiya lokacin sallah yi, ko a bakin hanya kuna tafiya a mota sai lokacin sallah kuka ce direba tsaya a sallah, to wani cikin ku ya sa kunne a hannun rangada kiran sallah. Ina fatan fahimta. Wannan shine sunna jama'a, kuma shine musulunci. Ka ɓata mutane lokaci, ko ka kaɗai ne a gonarka za ka yi sallah, annabi ya ce ɗauki hannu ka kira sallah, domin ba inda sautinka zai kai ba ce wanda ya sautin nan sai maka shaida ran alkiyama cewa kai musulmi ne, mumini ne. Idan ka kira sallah, in an samu wani ya zo ya goyi bayan ka kai sallah, za a rubuta muku ladan jam'i. Ina fatan fahimta. Annabi ya ce in ba wanda ya zo bi ka sallah sai ya zama kai kaɗai kai sallah, ce annabi ya ce to akwai mala'iku 1000 a bayan ka za su bi ka sallah. Mun kan hadisin a Muslim. Ina fatan fahimta. Jama'a, mu ringa raya addinin musulunci da aiki da abin da muke karantawa jama'a. Kakka ji kunya. An tada ana tafiya da garin za ku je Enugu, an yada zango a Okene ko Obolo ko kuma wani daji can, sai ka ce ku gyara, sai ka koma ka ranga da kiran sallah. Wani lafiya. Ina fatan fahimta. Ce haka annabi mai koya mana sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. Ba fa wani abun kunya cikin, ba wani abun bashin addinin musulunci jama'a. Ka je gonaka nan da Dambo ko Dagaci ko Sakaru ko Saminaka ko ina ne za ka yi sallah, ka nemo ruwa, ka buɗe murya ka kira sallah. Masu aiki ka ce ku aje aikin nan ku zo mu yi sallah. Ina fatan fahimta. Wani zai ce maka akan shi ba shi sallah ba, wane ne wane ne, to ka gani sai ka ce kana musulmi kana yawo kayan da ba shi sallah ba. Kuma wani da gaske ne kayan ba za shi sallah din ba, saboda wani sokon bargani da ya ji fitsari ya kama sai ji gindin wata katanga, ba ruwa ba dutse, sai ya tsarkin fitsarin haka nan kawai, sai mai da al'aurar shi gaba kawai, sai ya shige tafi. To wannan wandan kaga ba zai sallah ba. Ina fatan fahimta. Shi yasa masu da'awa sai mun yawo birni da ƙauye mun kai saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kamar da muke ta kuka kuma har hawaye mu ya kusa ya bushe, ba ku taimaka ba mutane masu kuɗin gari sun isa taimaka. Shine harkar da'awa tana buƙatar da'am, shine tana buƙatar kuɗi, amma ba wanda ke kawo kuɗin shi ayi. Wannan ƙauyuka da kuke kallo da muke da su a kewaye da Zaria da nesa da Zaria suna buƙatar aje a karantar da su. Wani ba laifin shi ba ne, haka ya tashi ga garin, malaman su ma na garin jahilai ne, ko kuma haka kawai suka tsinci kansu kawai a wannan rayuwa din, ba su san wani abu saɓanin abin da suka tashi da gani a rayuwarsu ba. Hasali ma tunda sun tashi aka in sun zo sun ga saɓanin haka sai su ga wancan shine baƙo. Amma a je a zauna a kai masu a karantar da su, sai ga mutane ne masu fahimta. Ina fatan fahimta. To ko da mutum suka ce ko da dai kowa ba zai ba, kai an shar'anta maka ka kira sallah, ka yi sallah, ka tada kama ka yi sallah. Kuma ko a gona kake akwai rawatib ɗin nan, ka kira sallah za ka yi nafilan nan kafin azhar ɗin za ka yi ta. Ina fatan fahimta. Sannan ka tashi ka tada iqama. In Allah ya sa su cikin ma'aikatan naka sun biyo ka sallah, to ka samu ladan su. Ana gama sallah ya kai dawa sai ka ci kwaɗan zauna kula da Allah. Zan dan tunatar da mu abin da mun san kun sani kuma, amma tunatarwa ce, dan an ce musunci dan mutum bai so kamar da shi jahili. Shi fa jahilin ne, amma bai so a danganta mai jahilci. Ibn Hazm az-Zahiri yake cewa bai taba ganin abu da mai shi ke kyama a danganta shi ga shi irin jahilci ba. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu in gida naka ne aka ce wannan gidan Alhaji wani, ka ce eh wallahi ai na so ma a gama a ƙara wani bene ne a lokacin, amma dai With time insha Allah za a dan sai ka ji mutana ka ce wannan ɗan ka ce eh ɗana ne ka gashi kowa na, amma ka ce kai jahili ne sai ce tab wallahi za sai ga ya naɗa hannu za a yi dambe. Kuma jahili ne ko ba haka ba ne ba? Yace kuma bai taɓa ganin abu mai kima ba irin ilimi wanda har mara shi soke a danganta zuwa gare shi. In ka ga jahili ka ce malam wani sai ji daɗi, amma ba malam ɗin ba ne. Ina ba ta fahimta. Don kun tashi mu'amala da ƙauya sai assalamu alaikum ku ɗan zauna da Allah. Yawwa, am na tashi na ɗan tunatar da mu, kun san an ce tunatarwa duk da na san ba na fi ku sani ba ne, amma dai faɗakarwa ce kamar da Allah ya faɗakar, sai ka sun gyara zama. Su ma an yi da su malamai ne. Ina ba ta fahimta. Zai ka ce za mu tuna ne da Allah ma farlan alwala guda nawa ne ma? Wani zai shiru, wani zai ce maka 40 ma, kuma ba zai iya lissafowa ba. Ina ba ta fahimta. Zai ka ce ni dai wanda na sani a wanke fuska. Daga ina fuska ke farawa? Daga waje kaza, waje kaza, waje kaza, a kwatanta. Ko na kuskure ku gyara mu. A'a mallam, ai ba komai, ba komai, ci gaba, kai daidai. Ka ji fa? Eh mana, kai dai ka ce to shikenan. Sai wanke ina ma, yawwa, sai wanke nan zuwa na wajen kaza. Eh yayi daidai ko kuwa suna ga haka yanzu ka ilmantar da su. Jibi gobe sai ka koya masa sallah ko iqama da sauransu. Ina fatan fahimci wannan abu. Aiki ne ke kan mu jibge ta Ahmad Deedat. Ya ce ga aiki ga ma'aikata ba kayan aiki. Wani kasa da nake je ke cewa Larabawa Allah ya ba ku kuɗi. Yana koka ya ce ku ba mu kuɗi, mu za mu yi aiki, mun iya aikin za mu yi, ku kawo kuɗi, amma kun yi ku kawo. Kullum musulunci ke fama da wannan matsalar. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu kan wannan masallacin namu a ce babu AC ko da guda 20, sai mun ta kunna fanka muna shan, wasu an kakkace suna jin zafi a irin gari na Zaria, a irin wannan unguwannin. Babu AC da a dandanna kawai a sha sanyi, a kulle ma gilasan kan mu ji karan motocin nan. Ka kaddara Allah kiyaye, la kaddara a ce coci cike da wannan girman wajen. Ai ba AC ba, in ma menene za ka gani an kawo an aje a wajen. To kullum musulunci musulmi suna mai rowa a musulman yanzu fa, amma ba irin na sahabbai ba. Yawwa, su sahabbai ba su iya wannan irin rowa ta addinin musulunci, rowa ga addinin musulunci ba. Za mu ji akwai masu ɗaukan dukiyarsu gaba ɗaya masu ba da. Allah samu dace. To jawa kun fahimci wannan abun ko? Da haka malai ke cewa shar'ancin kiran sallah da kama ya tabbata hadisai da yawa a halin tafiya da halin rama sauran. Na huɗu malai ce minha mashru'iyatul jama'ati fil fa'ita. Wannan hadisi na kantar da mu halaccin yin jam'i a wajen rama sallar da kubuce mana. Muna tare sai sallah ta kubuce mana, ko kuma na fito ka fito sai ta haɗa mu cewa ai duk mursa sallah ta fita lokacin ta, to ya halarsa a mene? A samu jam'i a wannan abun. Amma wannan ka fahimta jama'a, dan waƙa fahimta, ba ana nufin halaccin jam'i bi a masallaci ba. Kuna tafiya wani abu ya sa ku rasa sallacin ake cewa ya halarsa ku haɗu ku yi jam'i. Amma a cikin gari a masallaci kun ki zuwa a yi sallah da ku, ko kuma dalili ya sa ba ku samu in kuna da uzurin ma misali, fa nan ba za ku yi ko jam'i na biyu ba. Wannan ya saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya saba shiriyar manzon Allah, ya saba shiriyar magabata. Kwanta ka tana cikin littafin al-musannaf na bin Abi Shayba, haka Nasiruddin Albani cikin Tamamul Minna ya tattauna matsala din. Sannan mashhur Ali Salman har littafi rubuta guda ɗaya akan wannan matsala din, wanda na mance sun littafin a yanzu, amma yana littafin muna da shi a makarantar insha Allah ta'ala, cewa ba daidai ba ne yin jam'i sama da ɗaya a masallacin da ke da limam na dindindin. Ina fata mun fahimci wannan abun. Abin da ke faruwa kace to ai kai kana jin ka fi so kai sallah a jam'i, sai a tambaye ka me yasa kake so kai sallah a jam'i? Shine kana so ka samu lada isasshe complete. Sai a ce to annabi ya faɗa cikin hadisin Imam Ahmad, Abu Dawud, annabi ke cewa duk wanda ya alwala ta sallah sai tara an gama sallah, idan yayi sallah shi kai za a rubuta mai ladan jam'i. To me kake nema? Ina fata kun fahimta. Ka taho masallaci sai ya zama kafin ka zo an sallame, idan kai sallah kai kaɗai ladan jam'in za a baka. Ina fatan fahimta. Amma in kuka haɗu kuka wajen jam'i a wajen, to kuma kun saba shiryen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shiryen manzon Allah shine idan ya zo tar da an gama sallah sai ya sallah shi kaɗai. Shiryen salaf sallallahu alaihi wasallam suka zo tar da an yi sallah kuma suke kowa ya sallah shi kaɗai, sallu furada. Wannan shine shiryen magabata. To kaga garin neman gyaran gira Zaka je ka rasa ido. Gare kai sai da kai kadai za a baka ladan kai jam'i. Kuma ka bi shiryen magabata, ka bi shiryen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma in ma kana son dan Allah sai ka samu jami'i, ka fito da wuri mana. Koko ko akwai wanda riƙe ka ne aka ce ka fito, ka fito da wuri. Allah samu dace. Za mu ja birki a nan wajen. Wa alaikum salam.
Malam, kamar yanzu an gama sallah, mutane na yin jami'a kamar Eh, jami'i ne.
Jami'i na biyu?
An gama sallah a masallaci, sai ka zo ka tarar da mutane na jami'i. To jami'i ne ba a yarda a bi shi ba ko idan wasu na jami'i, abin da na sani, idan wasu na jami'i a nan, ba zai yi mutum ya je ya kafa wani jami'i daga nan dole sai waɗannan.
In dai an gama sallah da liman, anguwa ku Malam Ɗanladi shine limamin ku. Sai ya zo ya ja jami'i aka yi sallah. To yanzu Malam Usman da Malam Mantau duka ba za su jam'i ba. Kowa ya zo sai dai sallar shi kaɗai. Ba daidai ba ne a samu su ƙara jam'i. Ba wa ana magana fa wasu na yi nan wasu kafa can ba, ba shi ake magana ba gaba ɗaya. Sabon wani jami'i a masallacin shine ba daidai ba. Na'am.
470 ne na sa.
400 da na mene? Yau? Nawa na ce ni da? Da 90 kasa ko? Nawa na faɗa wai? To, ya kamata zama 400 na. To, kun ji akwai gyara karatun yau. Madadin ƙasar na 450 ka faɗa 470 ne. Ina fatan fahimta. Gaskiya ne kuma, to Allah samu dace. 400 da nan na ce 489. 480 ko 490 dai. 490 muke yau. Ba kuna rubuta
466 da tara kace jiya. Kuma sai ka ce da
a can ni ne rubuta kuskure. 469 ne gaskiya. Yau da 70 kenan. To ka gani? Ok. Eh. Kaga amfani rubutawa kenan yana ɗan amfani. To da kun ji gyaran 400 da nawa kenan? Da 70 madadin da 50 da muka faɗa daidai, 470 daidai insha Allah ta'ala. Gaskiya ne. To Allah samu dace. A wurin faɗa dai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا رحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.